Ta ji tsoro. A fayyace gaskiya domin ƙarya ta ja baya. Gaskiya 'yan uwana mata, kun bani mamaki yadda kuke nuna son kanku da son abin duniya bayan kun san cewa ga gaskiya a bayyane, har kuke ƙoƙarin ɗoro wasu zantuka don ɓoye ta. To ku sani, shi hasken rana tafin hannu baya karewa. Shugaban muhawara, alƙalin muhawara, shugaban makaranta, malamai na, 'yan uwana ɗalibai maza da mata, ina sallama a gare ku, sannan ina miƙo gaisuwa ta. Ni Fatima Musa Lamin, ɗalibar aji biyu na babbar sakandaren wannan makaranta. Na tsaya ne a nan da ƙarfin gwiwata domin in goyi bayan a soke lefe, shi ya fi alkhairi. Da wannan fayyatacciyar gaskiyar tawa nake cewa a taƙaice ma wai menene lefe? Lefe wata kyautatawa ce ta kuɗi ko kaya da maza kan yi wa mata da zarar za su aure su, wanda aka ɗauke su a matsayin al'ada. Shi lefe ba farilla ba ne, amma shi ke hana samari da dama suna ji suna gani yin aure a ƙasar nan. Asalin lefe. Lefe ya faro ne sannu a hankali daga gidajen masu mulki, inda suke ƙoƙarin nuna arziki a tsakanin masu sarauta da zarar za su aurar da yaransu. Wannan gasar ta sa suka riƙa ƙoƙarin nuna bajinta da ƙarfin arziki a tsakaninsu. Ai shi da wani abin aljihu na mai riga ne. Su kuma talakawa ɗan hima kai suka rungume shi hannu bibbiyu, gashi yanzu ya zame musu ƙarfen kafa, domin babu abin da yake jiga ta da zarar. Idan mun lura, shi aure bai dogara kacokan kan lefe ba, ko miji da gidansu sun yi lefe ko ba su yi ba, nauyin samar wa mace tufafi ya rataya a wuyansa matuƙar yana raye. Kuma idan kun lura yadda aka ba lefe muhimmanci, kamar amarya ba za ta ƙara sa wasu kayan in ba na lefe ba har tsawon rayuwarta. Shugaban muhawara, yana da wuya kaga wani yana tambaya game da yadda lefe zai amfani zamantakewa. To menene amfanin lefe a aure? Wajibi ne sai an yi? Yana da tasiri ga zamantakewa? Ko idan aka yi wa amarya akwatuna da dama suke samar da kyakkyawan zama? Shugaban muhawara, shin ka san cewa lefe yana janyo yawan ƙarya a wajen maza, inda zaka iske mutum ya dage wai shi sai ya burge mutane, wato dangin matar? Wani sai kaga yayi akwati 10, amma in ka tona yadda aka yi, wani marance ya je yayi, wani kuma da make-make, wato ya kyaram ya kyaran. Sai an yi auren za a gane cewa kawai ƙarya aka yi a cikin auren, inda za ka ga ana fama da abin da za a ci. To me ya amfanin haka, ko me ya sanadi da wannan kuɗin ya ci a ce ya ja jarin da zai riƙe rayuwarsa na har abada? Wataƙila ma duk jarin sai ya kwashe a sanadin lefe. Kuma bayan auren ba shi da wani hujja akan kayan, tunda yanzu sun zamo ba nasa ba. Wai wa ya ga ciyawa da cin dole? Kuma duk wannan ya faru ne a sanadin lefe. Ai duk abin da ya kora bera wuta ya fi wutar zafi. Kai namiji, a garin ka yi wa mace abin da addini bai sharɗanta ba kuma bai zama farilla ba, ka je ka ruguza muhimmiyar rayuwarka. Da wannan kuɗin ya ci a ce ka ja jarin da zai taimaki rayuwarka da mata iyalinka baki ɗaya, amma ina ka kwashe don yin wani abu da addini bai sharɗanta ba. Duba da yanayin lokaci, ba dan ina so ba, zan tsaya a nan. Shugaban muhawara, 'yan uwana maza da mata, da fatan na barku a cikin rashin kokonto da yardar cewa soke lefe ya fi alkhairi a kan barna.